Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Mutane da dama ne suka jikata sanadiyar tashin gobara a wani ginin banki a jihar Legas. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi mahukuntan Sudan ta Kudu da wawure dukiyar ƙasar. Hakanan za ku ji cewar ƙasashen duniya na ci gaba da bayyana ɓacin ransu kan matakin Isra'ila na karɓe iko da yankin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gobarar da ta tashi a wani ɓangare na katafaren ginin bankin UBA da ke unguwar Marina a tsakiyar birnin Lagos da ke Najeriya ya yi sanadiyar jikkatan mutane da dama inda suke kwance a asibiti. Ma'aikatan bankin sun fasa tagogi suna durowa daga saman benen don tsira da rayuwarsu. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya halarci wurin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A tattaunawar da muka yi da wasu daga cikin waɗanda suka shaida yadda lamarin ya faru, sun tabbatar da cewa an samu wasu da suka jikkata.
Lokacin da an fara wuta tashi tun daga a can wajen zuwa sama, daga ƙarshe mutane duna abin da ka gani inda mutane sun kai saukowa ne a nan saman, mutane sun abin nan. Daga ƙarshe ma wata mace tana da ciki, kuma Allah ya sa dai bata mutu ba, amma an same ta an yi asibiti da ita. Mutum wanda ya ƙone an samu kamar mutum tara, wanda kuma ya ji rauni yana da dama.
Ina harkar kasuwanci a wannan titi, ina tafiya a wannan mahaɗa, sai na ga ko ina hayaƙi. Kafin ka ce kwabo, na ga mutane sun fara fasa taga. Mutane na ta durowa daga tagar saboda hayaƙin yayi yawa. Mun ceci guda daga cikin ma'aikatansu saboda ya yi tsalle daga tagar don ya tsira da ransa, amma ya ji rauni da ya duro. Mun kai shi asibiti ni da abokaina uku.
A gefe guda kuma mun tuntuɓi guda daga cikin jami'ai da ke aiki domin tabbatar da ganin an kashe wannan wuta.
Lokacin da muka zo, ni ne na fara zuwa wurin. Na gano wutar na ci ne a inda batirin imbata da kuma motar Sienna da babur suke. Nan take na kira abokan aiki na su kawo sinadarin da za mu kashe wutar, domin ba za mu yi amfani da ruwa ba. Wutar cikin minti 5 muka kashe ta. Mun fito da mutum bakwai domin kai su asibiti. Sai dai a lokacin ban lura ko akwai wanda ya mutu ba, amma dai ban san yanzu ba.
Ministan Kuɗin Najeriya Wale Edun ya bayar da umarnin dakatar da shirin fara karɓar ƙarin harajin kashi 4 kan dukkanin kayayyakin da ake shigar da su cikin ƙasar daga ƙasashen ƙetare. Kafin bayar da umarnin, sai da masu ruwa da tsaki a fannin tattalin arziki suka yi ta Nana ta ƙorafi kan yadda ƙarin harajin na kashi 4 zai jefa jama'a cikin wato ƙarin matsi sabida ƙaruwar tsadar gudanar da ayyukan masana'antu. Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS a Najeriya ta shigar da ƙarar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar kuma ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore da kamfanonin sadarwa na X da kuma Meta bayan wallafa wani saƙo da ke sukar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Daraktan shigar da ƙara na ma'aikatar shari'ar ƙasar Muhammad Abubakar da wasu lauyoyin DSS ne dai suka shigar da ƙarar a madadin hukumar da kuma gwamnatin ƙasar. 'Yan adawa da ƙungiyoyi da ma ɗaiɗaikun jama'a a Chadi sun fara mayar da martani kan ƙudurin da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da shi na sauya wa'adin shugabancin ƙasar zuwa shekaru bakwai-bakwai saɓanin biyar, ƙarƙashin wani tsari na wa'adin shugabanci mara adadi, baya ga sauya dokar da ke haramta wa shugaban ƙasar damar riƙe wani madafun iko a siyasance. Adam Muhammad Gide wani mazaunin ƙasar ta Chadi ne, ya yi mana ƙarin bayani kan abin da 'yan adawa da al'umma ke cewa kan wannan ƙuduri.
Wannan lamari bai zo muna a cikin mamaki ko kuma da mamaki yanayin irin yadda ƙasa ta mu take tafiya, wato duk irin wani tsarin da shugaban ƙasa zai iya fito ko zai iya ba da wannan ƙasar Chad, wato wani abu ne wanda zai dama mun jima mun saba da wannan tun daga lokacin wancan uban namu da Allah ya masa rasuwa har zuwa yanzu da lokacin da wannan shi ma ya karɓi mulkin. Kan zan ce miki mutane da yawa suna sa rai dama tun da shi ma ya Kama karagar mulki, to dole ne za a samu sauyoyi kala-kala, kuma dole za a fitar da wasu abubuwa wanda za su nuna to ya dan samu tazara akan wannan mulkin da yake yi. Dama irin waɗannan abubuwa, kin san kowace ƙasa ana iya samun in adawa. Duk lokacin da shugaban ƙasa ya fitar da wani sauyi ko kuma wani abun da yake na ɓangaren mulki, to dole ne su ma in adawa za su samu damar da za su faɗi albarkacin bakin su, suna ta faɗin maganganu da ire-iren su ne kusan kamar abun da suke tunane ne yake faruwa.